Dama nan za ku dawo. Bismillah, ga wuri nan. Zauna inda kake.
Ba na Halima ba. Nawa ne wannan?
Muhammad Bello.
Eh, Bello ba? Yanzu na Bello aka faɗa ko na Halima? To ga nan ce ina ke.
Za ka yi bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan buɗe murya, ɗan buɗe baki.
Kai za a yi
Buɗe baki, buɗe baki.
An yi, an ba su, an karɓa, yanzu ya rage ka. An yi sadaki. Nawa an kai sadaki? 500,000 an kai sadaki, haka ne? An yi sadaki naira 500,000. 300. An ba su na ƙadan. To an ba su na ƙadan lajina, Allah ya sanya albarka. Sai a nemi izini ɗaura aure, a nemi izini ɗaura aure. Ba sai ka yi shawara ba. An ba shi izinin ɗaura aure. Insha Allah za a ɗaura aure kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Fatima Bello tare da wakilan Anas Aliyu Abbas, wato Barista Anas Aliyu Abbas, domin su gabatar da siga. Bismillah, zauna inda kake.
Ni Muhammadu Buhari ibn Aliyu Abbas. Anas ibn Aliyu ɗan tsoho ya mun kai murna da ya zo sun ka shirya ya turo mu mu nemo ita mu bashi ita amarya, mu ɗamara mai amarya da ita. Abinda a sanadiyar zakkuwan mu kenan. Bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bello A. Mamman da Princess Halima Nasir Adamu bisa ga sadaki naira 300,000 an ba su na kadan la'ajalan, akan kuma haƙoƙi da shari'a ta gindaya na cisuwa da shayarsuwa da tuwatarsuwa da biyan buƙata gwargwadon hali da mutunta da kyautatawa. Sai alkhairi, Allah ka sanya albarka ga wannan aure da sauran auren musulmi baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jama'a ku shaida. Sai na biyu, bisa ga izini da kuma siga da aka gabatar a yanzu, da kuma sadaki naira 100,000 da aka yi, wakilan Anas Aliyu Abbas da kuma waliyan Fatima Bello, wato suka yi a yanzu wannan siga, an biɗa an basuwa bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an nemi izini kuma an basuwa a ɗaura wannan aure akan sadaki naira 100,000 a wannan rana da na ambata cewa 1 ga watan wato Safar, hijira 1445, na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan August 2023, na ɗaura auren Anas da Fatima Bello Bintu. Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba, Allah tabaraka ta'ala ya kore shaidanin mutum da shaidanin aljani a tsakaninsu, Allah ya ƙara tuha musu asiri. Dukkan iyaye na wannan aure da auren da ya gabata, dukkan aurarrakin musulmi da suka yi fafutuka, suka yi ƙoƙarin tarbiyya, Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da Aljannatul Firdausi. Don haka insha Allah wannan aure an riga an ɗaura su duka kwara biyu. Za mu nemi malamanmu, za mu yi addu'a guda, za mu nemi Malam Aliyu, liman Malam Aliyu mai shanu, domin ya gabatar mana da addu'a. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka.
Sa takalmin ka mana.
Ka riƙe wayar ka, sa ta ƙasa, sa ta cikin aljihun wando.
Nan ma area gana.
To sa ta kawai ka gabarin ta nan. Duk barayi na Allah.
Allahu Rabbu ya miƙa ma ko dore a gagari gaba mazan yaki ne. A gagari gaba mazan yaki ne. Sai godiya ga Alhaji Yaro yadda ya yi mana. Sai godiya ga Alhaji Yaro.
Ba tashi da ba. Ba tashi da ba.
Ya ce ya hukunci babana ne wani alƙali ya koka yau, ya ce ya haɗu da hukun babana, ya ce sai da ya hukunci kan baka sassai cikin mutane.
Ban tashe shi Ban tashe shi dan ina aike ka. Gaskiya. Ga ubayen ka ce wace wannan iskanci.
Wani alƙali.
A wai wani na ya taho wai da shi da uwa ta da uba ne, wai uwa ne uba ɗan shi. Ni ce ban san ka ba. Don haka ba ka yi wai.
Ba ka ba.
Ai dole ne wata sai da aka dawo.
Sai da aka wani hawan tabbata ya ce san ba aka sai
To ai maza, ai maza.
Ango ya ake ciki.
Tsakanin Hadiza da Muhammad, Allah ya ƙara musu soyayya da soyayya tsakanin Aisha da Muhammad. Allah ya ƙara musu danƙon soyayya da kare soyayya tsakanin Fatimatu da Aliyu. Ubangiji Allah ka kore shaiɗan tsakani, Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Allah ka ruha mana asiri wadda fata ta rufe asirin tsoka, tsoka ta rufe asirin ƙashi, ƙashi ya rufe asirin ɓargo. Ubangiji Allah ka lulluɓe mu da rahama. Allah ka cece mu, Allah ka cece mu. Allah ka gafarta ma uwayenmu maza da mata. Allah ka ruha asirin mu nan da gobe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka taimake mu, Allah ka ruha mana asiri. Allah ka tsare su, ka tsare mu, ka tsare kullum musulmi Allah. Allah ka tsare su, ka tsare mu da mugun aljani, mugun ƙwaro, mugun yadda ba munafuki munafuka. Ubangiji Allah ka keɓe su daga gare su. Allah ka Kar ka ba su ikon shiga tsakaninsu. Allah ka ruha musu asiri. Allah ka taimake mu. Ubangiji Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran mu. Allah ka ƙara taimaka. Allah ka cece mu, Allah ka ceto mu. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye san mu. Allah ka agaje mu, ka ruha mana asiri duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ba su zaman lahiya, ka ba su zuriya ɗayyaba. Don rahamarka, don jin kanka, don ɗan gatanka, shalelinka, masoyinka, masoyin mu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran. Allah ka tsare wanga yaro, ka ruha mai asiri Allah. Allah ka ruha mai asiri Allah. Allah ka shirya shi daga bakin jama'a. Allah, mugun mutum, mugun ƙwaro, mugun aljani, Allah ka tsare shi, ka tsare ni, ka tsare kafatanin al'ummar musulmi Allah. Allah ka haɗa shi da ƴan uwa ne. Allah ka haɗa shi da ƴan uwa ne. Allah shi ba shi ikon biyayya ga zumunta Allah. Allah ka kace zumunta ƴar uwarka ta, wanda bai tare da ita bai tare da kai Allah. Allah ka ba shi ikon kyautata a tsakani ne da ƴan uwa ne da mata ne. Allah shi haɗa kanunsu. Allah shi shirye shi su. Allah shi haɗa kanunsu. Allah shi shirye shi su. Allah shi haɗa kanunsu. Allah shi shirye shi su. Albarkacin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ka ce kai ya kalmar shahada. Ya roƙe ka buƙata ba tare da ya ga abin tsoro ba, kana biya mai da buƙata. Allah don kalmar shahada Allah. Allah don kalmar shahada Allah. Allah don kalmar shahada. Don awon mizanin kalmar shahada. Don girman kalmar shahada. Don ɗaukakar kalmar shahada. Allah da albarkacin kalmar shahada, Ubangiji Allah ka yarda da wannan al'amari, ka shirye shi, ka tsare su, ka tsare ni, ka tsare kullum.
Wanda aka sani da Adebo. Sannan wanga yaron da wanda ya uba ne da ubana uwarsu ɗaya ubansu.
Na'am. Zaman ɗaki gare ka kenan.
Zaman ɗaki.
To baba, ga shi kun gayyaci mutane da dama daga wurare daban-daban zuwa wajen ɗaurin auren ɗan ɗanku. Wani farin ciki kuma wani farin ciki za ku nuna ma al'umma?
Mun yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Kuma mun yi addu'a Ubangiji Allah shi ba su zaman lahiya da shi jama'a musulmi, shi ba su zuriya.
Yalla ɗan yi ƙasa da mic ɗin nan.
Ina cikin
Ɗan yi ƙasa da shi saboda kawai sai.
Allah shi kyauta.
Na'am.
Allah sa alheri.
Na'am. To haka, baba, wani jan hankali za ka yi ga wato ainihin shi ango domin ya kula da wato ainihin uwar?
Abin da ake hankali garan zuwa gare shi, yi hankuri. Sannan mata ne ita ta uku, ina fatan shi haɗa kanunsu. Kashe duk wata matsala shi tsakanin su zauna lahiya. Kashe duk shi adalci. Duk abin da yawa gudansu shi wa guda. Shi a babban musabbabin.
To wani saƙo gare ka ga al'umma?
Saƙo na ga al'umma, duk wanda ya yi Allah shi ba shi ikon ƙara. Wanda ya zo Allah shi ba shi abin yi. Mu da ya ba Allah shi ba mu abin da muka ba iyalin mu. Shi zo shi musulmi albarka annabi. Shinkafa ta mu uwa mu jama'a musulmi. Don albarka juma'a ga.
Na'am, mun gode baba.